Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin albashi ga jami'an rundunar sojin Najeriya. An ceto mutane sama da 300 da 'yan bindiga suka sace a jihohin Kwara da Neja bayan shafe watanni 6 a hannun masu garkuwa. Rarara ya ce ba Pantami yake wa zambo ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labaran PAP. Sunana Badiya Abu Gidado. Kuma ina tare da abokin aikina Umar Isa Ɗandago, wanda shine zai jagoranci sharhin rahotannin da za ku ji tare da baƙonmu na yau. Baƙon namu a wannan makon shine Injiniya Abdullahi Hashim, mai sharhi akan lamuran yau da kullum. Ku dakace mu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin albashi na tsakanin kashi 30 zuwa 80 cikin 100 ga jami'an rundunar sojin Najeriya aƙalla guda 250,000, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumban wannan shekarar. Bayan fitowar wannan labarin ne, ministan tsaro, Janar Christopher Musa, ya buƙaci jami'an rundunar sojojin Najeriya da su ɗauki wannan sabon ƙarin albashi a matsayin ƙarin ƙarfafa gwiwa domin ci gaba da daƙile barazanar tsaro a ƙasar, da kare rayukan fararen hula, da kuma dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a sassan Najeriya. Janar Musa ya bayyana hakan ne yayin da yake nuna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da wannan gagarumin ƙarin albashi da ya yi.
Injiniya Abdullahi Hashim, barka da zuwa shirin labaran PAP. Muna godiya.
Barka da zuwa.
Bari mu kalli wannan labarin da abokin aiki Badiya ta karanto. Magana ake ta shugaban ƙasa ya amince da ƙarin albashi wa sojojin Najeriya aƙalla guda 250,000 ake magana za su amfana da wannan ƙarin. Ya ka kalli wannan batu?
Eh, gaskiya abin da yawanci sojoji suke korafi a kai shine rashin isasshen salary da ba sa samu, ko kuma za mu ce menene salary?
Albashi.
Albashi da ba sa samu. To amma idan suka samu a wannan lokacin, abin da ake tunani, me yasa ya zo sai dab da ana tunanin za a yi zaɓe da ɗan watanni
Kana ganin akwai alaka?
To, ai tun da suke wannan korafin, me yasa ba a samu ba? A kuɗi ne ba a samu ba, ko kuma a sai yanzu kuɗin ya duro aljihu tukuna aka yi tunanin su? Ɗaya kenan. Na biyu, ai tun da suna korafin, ai aka bari sannan abin ya tagule suka zama ba su da ƙarfi. Idan aka ba su a yanzu, yana nuna cewa an taimaka wajen cewa za a yi amfani da cewa ok, tun da sun an ba su abin da suke nema, abu zai ɗan sauka ko ya lafa, sai a yi amfani da shi wajen cewa ai an daƙile abin da yake damun mutane na wajen insecurity. Kuma yanzu wannan salarin da aka bayar din ma, shi ma in aka yi calculating, ya riga zai isa ma sojojin abin da suke nema din a rayuwarsu, because abubuwa ya hau, siminti ya hau na gini, transportation ya hau, kayan abubuwa na safari yau da kullum sun hau, ga mai. Idan aka ce mai ya karu a abubuwa na rayuwa, to komai da yake bin kan mai din ma zai karu, don because mota tana ɗaukar kayan da zai kai duka lunguna. To idan mai ya karu, so kowane farashin abin da ya hau kan motar nan shi ma sai ya karu. To kuɗin school fees ma zai karu. Komai ya karu, komai a yanzu ya karu. To kana tunanin cewa wannan idan aka bayar, wannan abin da aka bayar an yi shi daidai da lissafin abin da za su kashe na abubuwa na abubuwan da yake faruwa na tsadan kayan al'amura?
Bari mu koma ɗakin yaɗa labarai mu ɗauki rahoto na gaba. Gare ki, Badiya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa jami'an tsaro bayan nasarar da suka samu wajen ceto mutane 308 da 'yan bindiga suka sace a jihohin Kwara da Neja. Daga cikin waɗanda aka ceto, akwai guda 163 daga yankin Woro na ƙaramar hukumar Kaiyama a jihar Kwara, yayin da guda 145 kuma aka sace su daga jihar Neja. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yada labarai, wato Bayo Onanuga, ya fitar, an ce an kuɓutar da mutane ne daga dajin Kainji Lake National Park da ke ƙaramar hukumar New Bussa a jihar Neja.
Sanarwa ta bayyana cewa an gudanar da aikin ceton ne bisa sahihan bayanan sirri tare da haɗin gwiwar Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta ƙasa da Rundunar Sojin Najeriya da Hukumar DSS da kuma Rundunar 'Yan Sanda. Shugaba Tinubu ya ce wannan shine aikin ceto mafi girma da aka taɓa gudanarwa cikin rana guda ta hannun jami'an tsaron haɗin gwiwa. Ya kuma tabbatar da cewa mutanen da aka ceto na samun kulawar gaggawa kafin a miƙa su ga gwamnatocin jihohinsu domin ci gaba da kula da su da haɗa su da iyalansu. Sannan ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yaƙi da matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. A wani batu mai kama da wannan, ɗaya daga cikin mutane 145 da aka ceto daga hannun 'yan ta'adda a Woro da ke jihar Kwara, Fatima Muhammad, ta bayyana irin mawuyacin hali da suka sha tsawon watanni 6 da makonni 2 a tsare. Ta ce tsawon waɗannan watannin a waje suke bacci, duk ruwa duk sanyi. Ta ƙara da cewa ba su da isassun tufafi ko abinci, lamarin da ya jefa su cikin matsananciyar wahala. Shi ma wani da aka ceto mai suna Isiyaka Ahmad, ɗan shekara 17, ya ce 'yan ta'addan sun yi barazanar kashe shi bayan da ya yi yunƙurin tserewa, tare da bayyana cewa yanzu akwai wasu yara da ke hannunsu. Duk da irin halin da suka shiga, waɗanda aka ceton sun nuna farin cikin komawa wajen iyalinsu, yayin da Sarkin Borgu, Alhaji Muhammad Sani Ɗantoro, ya bayyana dawowarsu a matsayin babban abin farin ciki ga masarautar.
To madalla Badiya Abu Gidado. Injiniya, mu kalli wannan labari da ya fito a wannan makon mai karewa, ciwo wanda yake nuna cewa akalla an kubuto da ko an ceto mutanen da aka sace su a jihohin Kwara da Niger, akalla mutane 308 sun shafe watanni 6 a hannun masu garkuwa da su. Ya ka kalli wannan labari?
Eh, wannan labari, fito da su abu ne da za a yi celebrating ko kuma a yi murna, don duk wanda ya rasa nasa, in har aka samu zulumi na ɗan wata 6, ya riga ya jigata. To amma a ce lokacin da ya riga abin ya samu ɗansa ko kuma ‘yarsa ko kuma wani nasa, zai yi farin ciki. Wannan kam ka'ida ne na rayuwa. Na biyu kuma, sakacin gwamnati da ta bari har aka riƙe su ma da farko ma shine ma aikin. Don because me yasa har hakan zai faru, wanda gwamnati tana nan tana da iko, ita take da ƙarfi, mutane su ba su da ƙarfi, ita take soja, ita take da kayan yaƙi, ita take, shi yasa ta zama gwamnati. Allah ya bata wannan power, ta fi kowa da yake kasanta power. Me yasa bata amfani da power ta wajen yin abin da ya kamata?
Ɗaya daga cikin mutanen da aka sace ta yi magana da kafa yaɗa 'yan jarida, kuma Daily Trust ta rawaito cewa ta ce sun shafe watanni 6 a hannun masu garkuwa da su, kuma a waje suke kwana ba a ɗaki ba. In ruwa ya zo ya dake su, kayan jikinsu za su jike, a haka kayan suke bushewa, ba su da wasu kaya da za su canja misali. Ɗaya daga cikin kuma wani yaro shi ma, Ishaq Ahmad, yake cewa ya yi ƙoƙarin guduwa, suka barazanar za su kashe shi, kuma ya ce akwai ragowar, kamar yadda muka ji a labarai daga gurin Badiya, akwai ragowar yara a hannunsu. Ya ka kalli wannan batu misali da irin azabtarwar da suka sha?
Eh, abu ne na azaba da gaske, ba abu ne mai daɗi ba, saboda ai garkuwa da ɗanka, ɗa na kowa ne. Yanzu idan za ka ɗauki ka yi lissafi, kowaye a Najeriya, da shugaba da wanda ba shugaba ba, ya ɗau lissafi a ce ɗansa aka yi wa wannan, ya sa kansa a cikin takalmin wa'innan mutane ko iyayen wa'innan mutane. Yana da ɗa shi ma, kowaye shi, kowane shugaba yana da ɗa, daga kansila har zuwa sama da haka. To ya ɗauka kowa yake da hurumi da ikon yin wannan, ai yana jin daɗin ya zo gida ya ga 'ya'yansa. A ce bai zo gida, ya zo gida bai ga 'ya'yansa na wajen wata 6 ba, kaga abu ne mara daɗi.
A 'yan daƙiƙu, ta yaya za a magance sace-sacen mutane da karɓar
Adalci, gwamnati ta yi adalci kawai. Me ya kawo wayannan mutanen suka fara? Maybe sun ga ba musu adalci. To gwamnati in ta yi adalci, ai su ba suna faɗan abubuwan da yasa suke yi.
Ga su nan a labarai, ga su a TV, ga su a waye, ga su a waye. But amma tun kafin ya kai ga su fara, akwai abubuwan da ya jawo ƙanana ƙanana har suka taru suka yi yawan da har su wannan zuciyarsu ya ƙeƙashe, ya kunce, ya juye, suka fara wannan abubuwan, har wasu kuma suka samu dama suka ba su ƙarfi da suka shiga, ko ta hanyar siyasa ne, ko ta hanyar wani interest ne, ko 'yan Najeriya ne, ko ba ma 'yan Najeriya ba.
Bari mu koma ɗakin labarai mu ɗauki rahoto na gaba. Gare ki, Badiya.
Bayan kawo muku labarin yadda 'yan bindiga suka sace alƙalin babbar kotun jihar Kebbi a makon da ya gabata. A wannan makon dai mai shari'a Faruk Hassan Bunza ya shaƙi iskar 'yanci a safiyar ranar Litinin ɗin da ta gabata. Bayan fitowarsa ne sai aka jiyo wani daga cikin ahalinsa na cewa sai da aka biya maƙudan kuɗaɗe, sannan aka haɗa da kayan taɓa kalashi kafin 'yan bindigar suka sake shi. Ya ce 'yan bindigar sun karɓi kuɗi kimanin naira miliyan 50 da kwalaben Maltina guda biyar da kuma kwalayen lemun 'ya'yan itace guda biyar kafin a sake shi.
To, madalla Badiya Abu Gidado. Injiniya, a makon da ya gabata mun yi labarin nan na cewa shi alƙalin babban kotu da ke jihar Kebbi an kama shi, an sace shi, kuma aka kirawo ahalinsa aka ce sai an biya kuɗin fansa da sauransu. Na rahoton da ya fito a wannan makon shine ahalinsa sun je sun biya kuɗin fansan nan. Tambayar a nan ita ce, idan har alƙalin babban kotu bai tsira ba, ina ga yakubayi, talakawa wa gairahu?
Ne to ai in ka kalla, kowa ya ji jiki a wannan tafiya. Soja general ma ya ji jiki a wannan tafiyar, wanda har aka ɗauki gawon shi a Katsina. Da kuma sarki basarake ya samu wannan matsala. So idan har leadership wanda su ne shugabannin mutane da kuma shugabannin tsaro sun samu matsala, ai shugaban alkali ai shi ma yana ƙarƙashin shugaban tsaro ne. To shugaban tsaro ma an kama shi, bare shugaban alkali mai yanke hukunci. So kaga min babi aula kenan. So kawai dai abin da yake ya kamata shine a dinga ƙoƙari ana dubawa me ya kamata gwamnati ta yi na adalci wanda za ta rage wannan masifa. Wannan masifa ne ana ganin ta, ana rena ta, tun ana yi ana dariya, ana tsallaka abubuwa, yanzu har ana yi ana kuka, yanzu har abin ya zo ga haka. Da yake da na biyu, demands nasu ya nuna cewa suna da shortage na supply na abincin da bika, saboda an kai su Maltina da sauransu. So kaga, so supply chain ɗinsu idan aka riƙe, to an riƙe wa za su shiga matsala.
Oh, ma'ana hanyar da suke samun ababen more rayuwa a datse shi.
ababen more rayuwa In aka datse shi, to su ma ba su iya zama Dan adam yana, su yan adam ne ai kaman kowa.
To ta za a gano?
Akwai abubuwan da suke buƙata na rayuwa. Idan baya isan su, ta yaya za su samu su wannan? Dole za su shigo su nema, ko kuma mutanen da suke kai musu.
Anya kuwa ba haɗin baki?
Eh to, kuma misali yanzu, misali da haɗin baki, ai shi dai yana yi dan riba ne. Haɗin bakin ai dan riba ne shi yake.
Hakan daidai ne?
A wannan dai ai ba daidai ba ne ina nufi.
Saboda yana taimakawa 'yan ta'adda.
Eh, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne.
So irin wa'annan mutanen kake cewa gwamnati ko jami'an tsaro
Su sun san da irin wannan ai. Eh, sun san da irin wannan.
Ya kamata a dace.
Saboda ai in ka kalla ma'aikatan ɓoye, aikin ɓoye, suna ba da rahotanni.
Jami'an tsaro na sirri.
Suna ƙoƙari gaskiya, jami'an tsaro na sirri. A ƙasan nan ina ga babu jami'ai masu ƙarfi irin wannan. Kar a rena su.
Bari mu koma ɗakin labarai. Badiya, gare ki.
Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ta janye umarnin daskarar da asusun gwamnatin jihar Osun. Yana mai cewa lokacin ɗaukar matakin bai dace ba, saboda ya zo ne kwanaki kaɗan kafin zaɓen gwamna a jihar. Tinubu ya ce duk da cewa EFCC na da ikon gudanar da bincike, bai kamata matakin ya haifar da tunanin ana amfani da hukumomin gwamnatin tarayya ne wajen yin katsalanda a zaɓe ba. EFCC ta ce ta daskarar da asusun ne bisa zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati, yayin da gwamnatin Osun ta zargi hukumar da siyasantar da lamarin.
Wasu rahotanni daga baya dai sun nuna cewa Shugaba Tinubu ya kira gwamnan jihar Osun ɗin, wato Ademola Adeleke, a inda ya tabbatar masa da cewa shi da kansa ya baiwa EFCC ɗin umarnin sakin asusun.
Madalla, Badiya Abu Gidado. Injiniya, ga wani rahoto wanda shi ma fa ya ja hankali a wannan lokacin. Magana ake ta asusun gwamnatin jihar Osun da aka ce an ba da umarni a yi freezing ɗinsa, a daskarar da su. Sai kuma a ranar Alhamis kenan da ta gabata ta wannan makon muka samu labarin cewa shugaban ƙasa ya ba da umarnin a janye dokar daskarar da asusun, a ba su dama su ci gaba da amfani da asusun kenan. Akwai wata alaƙa tsakanin siyasa ko siyasantar da wannan magana da muke yi?
Eh, to ai abu ne wanda bai kamata a ce shugaba na mutane, na al'umma, an daskarar da account ɗin da yake ciyar da al'ummarsa ba. Wannan kuma abu ne wanda gaskiya ba abu ne mai daɗi ba, kuma ba wanda zai so wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ka ɗauki ka kalla ta ɓangaren masu business a duniya, idan suka ga ƙasa akwai abin da ake cewa sovereignty risk. So idan aka kalli ƙasa aka ga irin wannan abubuwa yana faruwa, yana ɗan rage ƙarfin foreign direct investment, ma'ana hannun jari da zai shigo daga ƙasashen waje, saboda za su ga cewa a to idan har na yi engaging kaina na shiga wannan state ɗin, wani daga wani waje zai iya ba da umarni a toshe ko a daƙile ko kuma a daskarar da account ɗin asusun wannan gari. To kaga wannan ma wannan ba abun nan ne. So ya kamata a daina irin wannan, kuma ba abu ne mai daɗi ba tsakani da Allah, ba wanda zai ji daɗin wannan a kowane lokaci.
To amma wannan kamar wasu masu sharhi na ganin cewa fa wannan yana nuna cewa EFCC da ICPC ɗin nan kamar ba su da cin gashin kansu, da not independent.
To suna ƙarƙashin waye ne su? A independent ne ai aka ce.
To aka ce, kai ma aka ce, aka ce.
Eh, independent ne.
To amma ana ganin kamar akwai interference na shugaban ƙasa da kuma fada shugaban ƙasa.
To kaga wannan ne? Ai abu ne baka gani ba, ko a rubuce ko kuma a zahiri. To tunda baka gani ba, ka yi amfani da abin da yake zahiri.
Okay. To bari mu koma ɗakin watsa labarai. Gare ki, Badiya.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta gano wasu ƙarin hukumomi biyu na bogi, lamarin da ya ƙara tona asirin badakalar da ake zargin ta haifar da hukumar nan ta bogi, wato PFIPC. Hukumar ta ce binciken ya nuna cewa PFIPC ba ta da goyon bayan doka, yayin da mutumin da ya bayyana kansa a matsayin Darakta Janar, Adeniyi Adeyemi, bai taɓa samun naɗin gwamnatin tarayya ba. A wani batu mai kama da wannan, ICPC ta wanke shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, wato Femi Gbajabiamila, daga duk wani zargi da ake masa game da wannan badakalar. Sannan ta ba da shawara a gurfanar da Adeniyi Adeyemi a kotu, tare da hukunta jami'an gwamnatin da ta ce sakacinsu ne ya ba da damar gudanar da ayyukan wannan haramtacciyar hukuma.
Madalla, Badiya Abu Gidado. Injiniya, mu kalli wannan magana da ita ma ta daɗe tana jan hankali. Magana ake ta hukumar nan ta bogi ta Prince Adeniyi Adeyemi ko Matthew da ake zargin kamar akwai sa hannun wasu kusoshi na fadar shugaban ƙasa, wanda har Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, shi ma ya je ICPC, an tattauna da shi, an mai tambayoyi akan ko yana da hannu ko bai da hannu. So labarin da muka samu a baya bayan nan shine an wanke shi. ICPC ta wanke shi. Sannan kuma an ƙara gano ƙarin hukumomi guda biyu na bogi daga wannan binciken da ICPC ta gudanar. Idan har ana samun irin waɗannan abubuwan, me hakan yake nuna wa mutanen ƙasar waje da ma na cikin gida, musamman na ƙasashen waje, game da yadda institutions ɗinmu suke?
Eh, wani idan yana tunanin haka, wani kuma zai duba meye hukuncin da gwamnati ta yi daga ƙarshe, wani mataki ta ɗauka. Ai kowa da abin da yake duba. Wani zai duba faruwan abu. Ai kowane ƙasa abubuwa suna iya faruwa. But amma meye hukuncin da ƙasa ta ɗauka na zahiri, kuma ta bi haƙƙi da ƙa'idan da ake bi wajen tabbatar da hakan? To in ta bi aka samu wannan result ɗin, shikenan. Na biyu, A cikin tafiya kuma sai aka gano akwai wani agencies guda biyu na gwamnati, FCT Investment Promotion Agency da kuma Foreign Investment Promotion Agency.
Ya za a yi shi kaɗai Prince Adeyemi ya yi irin wannan abin ba tare da ya samu goyon bayan wasu ƙusoshi a cikin fadar shugaban ƙasa ba?
Ka ɗauka cewa ya samu bayan ƙusoshin. To idan ƙusoshin suka ce tukuna ma baya yi na kogi ne, ya isa yi wani abu?
Wannan abubuwa ne fa da suke buƙatar gwamnati ta sauya, ta ɗan yi kwaskwarima.
Eh, amma yanzu abu sai ya je kotu, kotu ne za ta tabbatar. Don ICPC ba kotu ba ce. Za ta iya kawo report, amma shi za ta iya kawo kotu, kotu kuma ita ma ta duba wannan report ɗin ta tabbatar da abin da shi ne ko daidai ko kuma ba haka ba ne.
To, bari mu koma ɗakin watsa labarai tare da Badiya Abu Gida gare ki.
Wani batu da ya janyo cece-kuce da muhawara a kafafen sadarwa a baya-bayan nan shine ɓullar sabuwar waƙar da mawaƙin nan ya yi, wato Dauda Kahutu Rarara, a inda wasu ke ganin kamar ya yi ta ne domin yi wa Professor Isa Ali Pantami zambo. Sai dai a wata hira da sashen Hausa na Radio France International ya ce shi dai bai ambaci malam ba. Mutane ne suke yi wa waƙarsa wannan fassarar. Sai dai mutane na gaskata zarginsu kasancewar Pantami a yanzu haka yana takarar gwamna a jiharsa ta Gombe a jam'iyyar PDP, a inda yake ƙalubalantar ɗan takarar da su Rarara ke marawa baya na jam'iyyar APC. Mawaƙi Rarara dai ya daɗe yana jan zarensa a matsayin mawaƙin siyasa a Najeriya, musamman a yankin Arewa, sannan musamman saboda alaƙarsa da masu mulki tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu.
Madalla Badiya Abu Gidado. Injiniya, mu kalli wannan rahoton shi ma musamman a kafafen sadarwa a social media ya ja hankalin mutane. Mawaƙi Rarara ya fitar da sabuwar waƙa wadda mutane suke ganin kamar zambo ya yi wa Malam Pantami, Professor Isa Ali Pantami, ɗan takarar gwamnan jihar Gombe. Wasu na ganin cewa wasu ne a APC suka ɗauki nauyin Rarara domin ya ɓata wa Pantami suna, saboda ana ganin kamar barazana ne ga ɗan takarar gwamnan jihar Gombe da jam'iyyarsa ta APC. Mutane kamar ana ganin mutane suna son Pantami kuma za su iya zaɓen shi, don haka zai iya zama barazana. Shi yasa aka ɓullo ta nan ɓangaren. Ya kalli wannan?
To, da farko tukunna da Rarara da Pantami, a shekaru ma Pantami ya girmi Rarara. Ɗaya kenan. Na biyu, idan kana magana a tsayi ma, in suka tsaya ma Pantami ya girme shi. Na uku, a karatu na Turanci Pantami ya girme shi. Na huɗu, a karatu na Larabci Pantami ya girme shi. Na biyar, a siyasar ma Pantami ya girme shi. So don haka ba ma tsararsa ba ne a cikin cece kuce ko wani. Of course, shi Rarara yana iya waƙa, zai iya zagi, zai iya wane ne, wannan hidimarsa ce. Don ya yi zagi, ba yau aka fara zagin malamai ba. Ai malam ba jahili ba. Akwai abin da muke cewa adab a Larabci. Malam ya karanta adab. Adab shine dukkan abin da ya shafi Larabci na waƙa wanda hikima ne da zaka iya juya zance, to an riga an karantar da shi na Larabci akan wannan abu. Mu ma muka karanta bare shi Pantami.
To shi Rarara ya amfani da adabi ne kenan.
Ya yi amfani da adabi ne shi, to adabin Hausa yayi. Adabin Hausa yayi.
Adabin Hausa.
To wancan kuma na Larabci ma yayi.
To
kaga su Mutanabbi, su Antar bin Shaddad. Wayannan ne fa manya.
Eh, injiniya.
Ai Ba wai abin nan ba ne.
ba dama. To amma wasu na ganin fa cewa ka kalli wannan angle ɗin, cewa wasu ne za su yi amfani da Rarara, ta iya yiwuwa a matsayin front, su je su ce je ka kai mana wannan yaƙin. Ba na Rarara ba ne tsakanin Rarara da Pantami, yaƙi ne tsakanin Pantami na siyasa da wa'ancan mutanen da suke ingiza Rarara kai.
Ni na iya tunanin cewa Na iya tunanin cewa Rarara ya tsaya da kafan shi da ba za a iya ingiza shi ba.
akwai ƙanshin gaskiya aka.
In dai har ana iya, yana bari ana iya ingiza shi, yaro ƙarami zai ingiza shi, mahaukaci zai iya ingiza shi, dolo zai iya ingiza shi, shashasha zai iya ingiza shi. Ba mu san kuma wani category ba ne na mutanen da suka Rarara zai iya yin kayan shi, ya tashi daga baccin shi, yayi abin da yake so.
neman kuɗi yake ba. To, bari mu koma ɗakin watsa labarai tare da Badiya Abu Gida gare ki.
Shugabannin cocin Katolika na Najeriya sun ce ƙasar na fuskantar manyan ƙalubale na tattalin arziki, tsaro da talauci, yayin da suka buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙarin matakan magance matsaloli.
A ganawarsu da Shugaba Bola Tinubu a fadar shugaban ƙasa, shugabannin cocin sun kuma nuna damuwa kan abin da suka bayyana a matsayin barazanar da ka iya tasowa idan Najeriya ta koma ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya. Sai dai Shugaba Tinubu ya kare manufofin gwamnatinsa, yana mai cewa gyaran tattalin arziki da aka aiwatar ya ceci ƙasar daga matsanancin halin matsi, kuma sakamakonsa mai kyau zai fara bayyana nan da ba da jimawa ba. Yana kuma tabbatar da cewa gwamnati na ci gaba da ƙara ƙarfin jami'an tsaro domin yaƙi da ta'addanci da garkuwa da mutane. Bayan taron, batun ya ci gaba da jawo muhawara. Misali, tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya goyi bayan shugabannin addinin wajen yin suka ga gwamnati, yana mai cewa hakan na cikin ginshiƙin dimokuraɗiyya. Shi ma Cardinal John Onaiyekan ya shaida wa gidan talabijin na Arise cewa kalaman bishops ɗin ba siyasa ba ne, illa sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na faɗar da gwamnati kan matsalolin da suka shafi rayuwar al'umma.
Madalla, kafin mu karkare wannan sharhin namu, za mu ɗan duba wasu rahotanni guda biyu. Rahoto ɗaya ne ma ya rage mana, injiniya. Akwai wata ziyara da muka gani a wannan makon da ya gabata ko yake karewa tsakanin da manya-manyan malaman cocin Katolika, bishop bishop da suka kai wa shugaba Tinubu, suka tattauna da shi akan yadda halin da 'yan ƙasa suke ciki sakamakon policies ɗinsa, manufofin shi na gwamnati. Sun yi mai magana akan talauci ya ƙaru, sun yi magana akan yadda ƙasa ba ta tafiya yadda ya kamata. Masu goyon bayan su malaman cocin sun ce ko suna cewa malaman cocin sun je sun gaya wa shugaba Tinubu gaskiya ne. To amma sai muka jiyo fada shugaban ƙasar da wasu daga cikin makarabanta suna nuna cewa kamar ba su ji daɗi ba. Ana ganin kamar shi ma shugaba Tinubu bai ji daɗin irin yadda suka zo suka tattauna. Ya ka kalli wannan batu shi?
Eh, shugaban ƙasa na kowa ne, shi uba ne na kowa, yana da indices da data da yake da shi a hannun shi wanda yake na sanayya, shi ma ya gaya musu. So kowa da ƙorafinsa, but amma idan su sun je ne da niyyar taimakon al'umma da kuma ƙorafin mutanensu, to kaga wannan sun riga sun faɗa, to ya rage ma shugaba kuma ya yi abin da ya dace. Idan kuma shi ya gaya musu cewa based on abin da yake sani na shugaba, na leadership, wanda ba kowa ya sani ba lokacin da aka baka ƙasa, watakila an bashi a fanko, watakila komai ma an siyar, watakila koma kaza da sauransu, ba wanda ya san wannan. Rarrafawa ake rufa ƙasar ma mutunci, ake yin duk wasu hikimomi da sauransu. To watakila a haka shi kuma ya faɗa ne based on ƙoƙari da effort da yake yi a matsayin shi na shugaba. Amma definitely gaskiya ana cikin halin ni'yasu, jama'a da yawa suna jin jiki tsakani da Allah, ko da shi ne ya kawo ko kuma ingiza shi shi ma ake. Kamar yadda ka sani, shugabanni za mu iya ganin su a matsayin shugabanni, but amma an riga an siyar da ƙasar ma ba mu sani ba.
Injiniya Abdullahi Hashim, muna matuƙar godiya da aka bamu lokaci aka zo tattaunawa a wannan.
Na gode ƙwarai da gaske.
To, gare ki Badiya Abu Gidado.
Muna matuƙar godiya ga baƙonmu a wannan makon, wato Injiniya Abdullahi Hashim da abokin aikina Umar Isa Ɗandago da suka kalli waɗannan rahotanni. Sannan kuma za ku iya faɗa mana labarin da ya fi jan hankalinku a cikin rahotanninmu na wannan makon. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a mako mai zuwa, ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta tashar PAP Hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa. Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. A huta lafiya, Allah ya albarkace mu kuma ya albarkaci Najeriya. Sai wani makon.